Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Yan bindiga sun sako ɗaliban da suka sace daga makarantar Islamiyyar Salihu Tanko wacce ke garin Tagina a ƙaramar hukumar Rafin jihar Niger. Sakin ɗaliban da aka yi ya zo ne sa'o'i bayan da shugaban makarantar Abubakar Garba Alhassan ya ce masu garkuwar sun kira su da cewa shidda daga cikin ɗaliban da aka sace sun mutu sakamakon rashin lafiya. A daren Alhamis ne aka sako 'yan makarantar Islamiyyar a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna bayan da suka shafe kwanaki 86 a hannun masu garkuwa da su. Birnin Gwari na da iyaka da ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Niger inda 'yan bindiga suka sace yaran. A ranar 30 ga watan Mayu ne kafafen yaɗa labaran Najeriya suka ruwaito cewa wasu 'yan bindiga sun kutsa kai wata makarantar Islamiyya suka kuma yi awon gaba da ɗalibai sama da 100. A nan kuma al'ummar ƙaramar hukumar Tsahen jihar Zamfara sun tsunduma cikin wani mummunan tashin hankali bayan da 'yan bindiga suka riƙa yi wa matan yankin fyaɗe. Wani mazaunin garin da ya nemi a sakaya sunan shi ya bayyana cewa gida-gida aka riƙa bin mata ana yi musu fyaɗe, ciki kuwa har da matar da ta ƙi amincewa a yi lalatar da ita, wacce ya ce ta riga mu gidan gaskiya. Mutumin ya ce tuni bayan kama wani mutum cikin 'yan fashin dajin da ake kyautata zaton Bafulatani ne abin ya zama bala'i. Ya ƙara da cewa ko a baya ma sukan yi wa mata fyaɗe, amma dai bai kai adadin da suke yi a halin yanzu ba. Sai dai hukumomin asibitin da aka kai matan sun shaida cewa mata bakwai kawai aka kai musu da wannan matsala, kuma tuni aka sallame su. Jami'an 'yan sanda a yankin sun ce ba su san wannan labari ba. To yanzu muna jihar ta muna makwabciyar ko muna jihar Zamfara, inda wata ƙungiya mai rajin ci gaban jihar ta Zamfara mai suna Zamfara Circle ta ce 'yan bindiga sun mamaye ƙauyuka da dama a jihar. Rahoton da ƙungiyar ta fitar a ranar Laraba ya ce 'yan bindiga ke iko da ƙauyuka kusan 70 a ƙananan hukumomi 10 na jihar da suka ƙunshi Gumi da Tsahe da Bungudu da Anka da Shinkahi da Maru da Gusau da Bakura da Birnin Magaji da kuma Zurmi. Haka kuma ƙungiyar ta ce mutane 364 aka kashe daga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2021 zuwa watan Agustan da muke ciki a jihar ta Zamfara. Ƙungiyar ta kuma ce a shekarar 2021 mutum 1,200 aka yi garkuwa da su a jihar, kuma kusan mutum 10,000 aka raba da gidajensu. Gwamnati ce ke kula da ikon manyan biranen jihohin, wato manyan biranen jihar da na ƙananan hukumomi, a yayin da kuma a ɗaya ɓangaren 'yan fashi ke iko da yankunan karkara, a cewar rahoton ƙungiyar. Ƙungiyar ta ce girman kashe-kashen da garkuwa da mutane ya kai matakin da ba a taɓa gani ba tsawon shekaru 10 da jihar ke fama da matsalar tsaro. Zuwa yanzu hukumomin jihar Zamfara ba su ce komai ba game da wannan rahoto. Kimanin makonni 4 da wata babbar kotun Kaduna ta bayar da belin shugaban ƙungiyar 'yan Shi'a ta Najeriya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da matarsa Malama Zinat Ibrahim, sai dai har yanzu sun gaza fita ƙasashen waje domin neman magani saboda hukumomin tsaro sun riƙe fasfo ɗinsu. Sanarwar da kakakin ƙungiyar Ibrahim Musa ya fitar ta ce ba a san a hannun wace hukumar fasfo ɗin yake ba. Hukumar leƙen asiri ta NIA da ta 'yan sandan farin kaya ta DSS dukkaninsu sun ce ba sa riƙe da fasfo ɗin mutanen biyu. Sanarwar ta ƙara da cewa abin da ya bayyana shine lokacin da babbar kotun Kaduna ta yarje wa shugaban da matarsa fita neman magani zuwa ƙasar Indiya a baya, jami'an tsaro sun karɓe takardun shaidar tafiyar tasu. Mabiya Shi'a a Najeriya na son sanin kowane babban mukami ne, wato kowane mai babban mukami ne ke neman yin amfani da wannan damar ya ƙara yi wa mutanen biyu ɗaurin talala. A cewar sanarwar da Ibrahim Musa ya fitar, mutane da dama na kuma yin hasashen hakan. A nan kuma babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya karɓi rahoton kwamitin da aka kafa domin binciken zargin da ake yi wa Abba Kyari akan karɓar cin hanci a hannun Raymond Abbas da aka fi sani da Hushpuppi. Shugaban kwamitin binciken DIG Joseph Egbunike shi ne ya miƙa rahoton ga Alkali Baba a ranar Alhamis.
Kamar yadda wata sanarwa da kakakin shalkwatar 'yan sandan Najeriya Frank Mba ya fitar. Rahoton ya ƙunshi bincike akan lamarin, hujjoji da kuma bahasin da DCP Abba Kyari ya bayar da na sauran mutanen da lamarin ya shafa, a cewar sanarwar. Babban sifetan ya yaba kwamitin da wannan aiki da yana mai cewa an kafa shi ne domin gudanar da sahihin bincike wanda zai taimaka wa rundunar 'yan sanda ɗaukar matakin da ya dace. Za a yi kyakkyawan nazari a kan shawarwarin da rahoton ya kunsa, sannan daga nan a miƙa shi ga inda ya dace domin ɗaukar mataki na gaba. Kyari babban jami'in ɗan sanda ne a Najeriya mai mukamin mataimakin kwamishina, yana kuma jagorancin wani sashi na tattara bayanan sirri akan masu aikata manyan laifuffuka. To dangane da wannan zance, rundunar 'yan sandar Najeriya ta ce za ta ɗauki matakin da ya dace akan dakataccen jami'in ta Abba Kyari matuƙar aka same shi da laifin da ake zarginsa da aikatawa. Hukumar ta yi wannan bayani ne bayan karɓar wani rahoto na musamman akan binciken da aka yi a kansa. An miƙa babban sifetin 'yan sandan Najeriya rahoton binciken da aka gudanar akan Abba Kyarin, wanda aka dakatar da shi daga aiki bayan zarginsa da alaƙa da Hushpuppi, wanda ake kira da Raymond Abbas. Yanzu dai rundunar 'yan sandan ta kafa wani kwamiti da zai yi nashi bincike akan zargin da Amurka take yi wa Abba Kyari, wanda ya musanta. A ranar Alhamis ne mataimakin shugaban 'yan sandan Joseph Egbunike ya mika rahoton, sai dai ba a bayyana mai ya kunsa ba. Shugaban 'yan sanda Usman Baba ya alkawarin gudanar da bincike na ba sani ba sabo wanda za a yi shi a buɗe. A nan kuma an nada tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya zama wakilin kusurwar Afirka a ƙungiyar AU ta ƙasashen nahiyar. Wannan kuwa hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da rikici a yankin, musamman ma a Habasha, inda fararen hula ke ɗanɗana kudarsa a yankin arewacin Tigray tun a watan Nuwamba. Musa Faki Muhammad, wanda shine shugaban hukumar, ya ce ya yi imani tsohon shugaban zai iya shawo kan dukkanin masu ruwa da tsaki da ke da hannu a cikin rikicin yankin kusurwar ta nahiyar. Obasanjo zai isa yankin ne nan da 'yan makonni, a yayin da ita kuma AU da ke da sharkwata a Habashar ta nemi dukkanin ɓangarorin da su ba shi haɗin kai. Ma'aikacin gidan talabijin na Channels Kayode Okikiolu ya musanta labarin cewa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama shi da abokin aikinsa Chamberlain Uso a ranar Alhamis. Kayode Okikiolu ya bayyana a shafinsa na Facebook cewa hukumar kula da kafafen yada labarai ta NBC ce ta gayyace su domin su ba da bayani akan wata hira da suka yi a gidan talabijin na Channels, amma ba hukumar DSS ba. Okikiolu ya kara da cewa rashin iya ɗaukar kira a sa'ilin da suke kan hanyar zuwa ofishin na NBC ne ya yi sanadiyar raɗe-raɗin da aka ta yadawa cewa DSS ta kama tare da tsare su, inda ya miƙa godiya ga waɗanda suka damu da lamarin da suke ciki. Rahotanni sun yi nuni da cewa gayyatar ma'aikatan na Channels biyu, Chamberlain Uso da Kayode Okikiolu, na tsawon sa'o'i ba rasa nasaba da wata hira da suka yi da gwamna Samuel Ortom na jihar Benue da aka nuna a gidan talabijin din a ranar Talata. Tuni hukuma dai hukumar ta NBC ta aike da gidan talabijin na Channels takardar gargaɗi a ranar 24 ga watan Agustan da muke ciki, inda ta yi nuni da cewa an saba wa dokar yada labarai ta ƙasa ta hanyar barin bako ya yi kalaman da ka iya haddasa rudani da rarrabuwar kanu a Najeriya. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata a majalisar dattawa Rochas Okorocha ya zargi 'yan siyasar ƙasar nan da hannu a taɓarɓarewar al'amura da rashin haɗin kai a tsakanin al'ummarta. Sanata Rochas ya ce rashin baiwa masu kishin ƙasa damar mulkar ƙasar nan na daga cikin dalilan da suka sanya ake samun ƙaruwar masu neman a raba ta. A tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC Hausa a Kano, ya ce idan har 'yan siyasa suka yadda da za su samar da haɗin kai a tsakanin jama'a, to kuwa za a cimma manufa. Sai dai hakan abu ne mai matuƙar wahala domin yawancinsu kawunansu kawai suke tunani ba jama'a ba. Ya yi kuma zargin irin waɗannan 'yan siyasa da nuna ɓangaranci da kuma siyasar ƙabilanci, ga kuma uwa uba maganar addini da ake amfani da ita wajen ƙara raba kan al'umma. Sanatan ya ƙara da cewa hanya ɗaya tilo da za a iya magance wannan matsala ita ce ta wayar da kan al'ummar Najeriya Ta yadda za su fahimci irin kutungwilar da ake shiryawa da kuma manufar yin hakan. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 835 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Alhamis. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Rivers suke, inda aka samu ƙarin mutum 263 ɗauke da cutar, a yayin da a Lagos aka samu mutane 217 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. Ga kuma jerin jihohin da aka samu ɓallar cutar a ranar na ta Alhamis: Rivers da mutum 263, Lagos da mutum 217, sai Oyo mai mutum 128, Edo na da mutane 45, sai Kwara mai 42, Abuja na da 37, Ekiti da 35, jihar Ogun na da 13, Akwa Ibom da 11, ita ma Imo da 11, Bayelsa na da mutane 10, Plateau da mutum 7, Delta da mutum 4, sai Kaduna mai mutane 3. Jihohin Benue, Niger da Sokoto suna da mutum biyu-biyu, sai jihohin Abia da Ebonyi da Nasarawa da ke da mutum ɗaiɗai. A jimlance dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan ya kai mutum 189,715, sai dai mutum 169,626 sun warke. Akwai kuma mutane 2,298 da suka mutu. A baya-bayan nan dai aka samu ɓullar sabon nau'in cutar ta corona da ake kira da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To da kuma haka shirin namu zai dakata. Alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya samu riban naira biliyan 287 a shekarar 2020, wato a shekarar 2020 wacce muka yi bankwana da ita. Ku biyo mu domin jin wannan a ɓangaren kasuwanci.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Legas: 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPC ya samu ribar naira biliyan 287 a shekarar 2020. Wata sanarwa da kakakin Buhari Femi Adesina ya fitar a ranar Alhamis ta bayyana samun ribar ne bayan da aka kammala ƙididdige kuɗaɗen da kamfanin ya samu da wanda ya kashe a shekarar ta 2020. Sanarwar da shugaba Buhari, wanda shine ministan man fetur ɗin ƙasar nan, ya fitar ta ce: "Ina mai farin cikin sanar da samun ribar naira biliyan 287 da NNPC ya yi a shekarar 2020." Wannan dai shine karo na farko a cikin shekaru 44 da kamfanin na NNPC ya bayyana baki ɗayan ribar da ya samu bayan da aka cire haraji, inji a cewar Adesina. Wannan kuma, a cewar Adesina, alkawari ne da gwamnatin tarayya ta yi a baya na cewa za ta riƙa bayyana halin da kamfanin yake ciki dangane da abin da ya shafi sha'anin kuɗaɗe da ake sarrafawa. A cewar sanarwar, kamfanin na NNPC ya kuma rage yawan asarar da ya yi daga naira biliyan 803 a shekarar 2018 zuwa naira biliyan 1 da miliyan 700 a shekarar 2019. Taliban ta yi ikirarin cewa an daina noman ganyen opium kuma an dakatar da shigar da haramtattun ƙwayoyin zamanin, wato a zamanin mulkinta na baya a Afghanistan, duk da cewa an samu raguwa sosai a shekarar 2001 a sa'ilin da ta yi mulki a ƙasar a baya. Noman ganyen opium a yankunan da Taliban ke riƙe da su ya ƙaru a shekarun baya-bayan nan. Noman opium na ɗaya daga cikin ganyayyakin da ake amfani da su wajen haɗa ƙwayoyin maye, ciki ko har da hodar iblis. Afghanistan ita ke kan gaba wajen noma ganyen opium a duniya, a cewar ofishin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yakar shan ƙwayoyi. Afghanistan ke samar da kaso 80 cikin 100 na opium a duniya. A shekarar 2018 Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa noman ganyen opium shi ke samarwa ƙasar kaso 11 cikin 100 na kuɗaɗen shigarta. Daga ƙetare kuma, Rwanda za ta karɓi ɗalibai mata 250 da suka baro Afghanistan biyo bayan karɓe ragaman mulkin ƙasar da mayaƙan Taliban suka yi, domin su ƙarashe karatunsu a ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. Shabana Basit Rasik, shugabar wata makarantar koyar da shugabanci ta Afghanistan, ta ce waɗannan ɗalibai mata da malamansu na kan hanyarsu ta zuwa Rwanda daga Qatar domin fara wani zangon karatu a ƙasar waje. Basit Rasik ta ce suna fatan zama na wucin gadi a Rwanda har zuwa lokacin da al'amura za su daidaita a Afghanistan, inda ta kara da cewa tana cikin tashin hankali a game da abin da ke faruwa a ƙasarta. Ɗimbin al'ummar Afghanistan sun ƙagara su bar ƙasar tasu bisa tsoron kasancewa a ƙarƙashin mulkin ƙungiyar Taliban, kuma dubbai ne daga cikinsu aka kwashe zuwa wasu ƙasashe. Ƙungiyar Taliban, wacce ta yi mulki bisa tsatsauran tsarin Islama a ƙasar daga shekarar 1995 zuwa 2001, ta sake karɓe iko da Afghanistan fiye da mako guda da ya gabata. A wani saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter, ma'aikatar ilimi ta Rwanda ta yi maraba da waɗannan ɗalibai mata. A nan kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya sha alwashin farauto waɗanda ke da alhakin mutuwar sojojin Amurka 13 a harin da aka kai filin saukar jiragen sama na birnin Kabul. A wani jawabi daga fadar White House, Mr. Biden ya ce ya umarci sojoji da su kasance cikin shirin kota kwana. Fiye da mutane 90 ne aka kashe a yayin da 150 suka samu raunuka daga cikin 'yan Afghanistan da ke neman ficewa daga ƙasar. Ya ce masu hamayya da shugaban da ma wasu 'yan jam'iyyarsa na ganin cewa hanyar da ya bi wajen janye dakarun Amurka daga Afghanistan ɗin ba wai ta haifar da asarar rayuka ba ne kawai, har ma da jefa makomar al'ummar Amurka cikin haɗari. Shugaba Biden ya ce ko kaɗan waɗannan hare-hare biyu da suka hallaka mutane sama da 60 da suka hada da sojojin Amurka 13 ba za su hana su gudanar da wannan aiki ba. Ya ce wajibi ne za su kammala aikin kwashe mutanensu, kuma lalle za su yi wannan, kuma lalle za su yi. Sa'annan ya sha alwashin farauto waɗanda suke da alhakin kai hare-haren domin su girbi abin da suka shuka. Daga fagen wasanni kuma, ciniki ya fada a tsakanin Manchester City da Juventus akan Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin Portugal mai shekaru 36, a cewar jaridar AS. Juventus na buƙatar ta buƙaci tsakanin euro miliyan 25 zuwa 30, kwatankwacin fam miliyan 21 zuwa 25 a kan Ronaldo, inda ake sa ran City ɗin za ta bashi kwantaragin shekaru 2, in ji jaridar Guardian. Ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta so Ronaldo ya tsaya, amma kuma rashin yardarsa ya sa take son maye gurbinsa da ɗan gaban Man City ɗin kuma ɗan Brazil Gabriel Jesus mai shekaru 24, in ji jaridar Sky Sports. Wolverhampton Wanderers ta yi watsi da buƙatar Tottenham Hotspur ta bayar da aron ɗan wasanta na gaba na gefe Adama Traore mai shekaru 25 saboda tana son ci gaba da zama da ɗan Spaniyar, a cewar jaridar The Telegraph. West Ham United na harin ɗan gaban CSKA Moscow ɗan ƙasar Croatia Nikola Vlasic mai shekaru 23 a ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na neman wanda zai maye gurbin Jesse Lingard na Manchester United da ta karɓa aro, a ji jaridar Sky Sports. Watford ta fara tattaunawa da Tottenham domin sayan ɗan wasan tsakiya na Faransa Moussa Sissoko mai shekaru 32, in ji jaridar Fabrizio Romano. Pep Guardiola ya ce zai bar Manchester City da zarar kwantiraginsa ta ƙare a shekarar 2023 a Etihad, daga nan yana fatan zai horar da wata ƙasa. Mai shekaru 50 wanda ya koma City cikin shekarar 2016 na shirin yin hutu da zarar kwantiraginsa ta ƙare bayan da ya ja ragamar ƙungiyar da ke buga gasar Premier League. Ina jin ya kamata na dakata haka, ina son na huta, sa'an nan zan yi nazarin aikin da na gudanar, a cewar Guardiola. Daga nan kuma aikin da zan yi gaba dai shine horar da tawagar ƙwallon ƙafar wata ƙasa. Ya ƙara da cewa ina son horar da wata ƙasa a kudancin Amurka domin buga gasar Copa America. Ina son jin yadda wasannin tamaula suke a wannan nahiya. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.